من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام، القائل: من يريد الله به خير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. Muna gabatar da wannan karatu a cikin masallacin da an kai sani da UA Technical. Muna roƙon Allah ta'ala mu'assasa wannan masallaci da masu hidima a kai har yanzu, Allah ka saka mu kowa da alkhairi, ya sa aljanna a makoma. Haɗuwar mu daga mamu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa kube da rahama da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya mana arzikin aiki don su da mai dasa, ya sa aljanna firdausu a makomanmu. A karatun da ya gabata muna suratul Ali Imran. Cikin iyawa Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 172. A yau muna 21 ga watan abin nan Jumada Akhir 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 11, 12 ga watan 12, 12 ga watan 12, 2025. Muna zama na 58 a wannan sura, zama na 16. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 173. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah ya taimake mu. A Ubangiji baraka wa ta'ala yana ba mu labari game da munafukai, game da yaƙukan da suka faru na farko, yaƙin Badar da Uhudu. To Allah ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da ya buga masu imani, domin ila ayi halin mu zan masu koyi da suwa. Idan abubuwa suka dagule, a kuma mu Allah abu da taimako da gare shi. Waɗansu sun ce mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ya yi gayya wadda ba za ku yi mata ku taron musulmi, ku ji tsoron haɗuwa da su. Sai Allah yake gaya mana cewa wannan abin sai ya ƙara ma masu imani imani, don cewa annabi ya gaya masa za a gaya. Allah ce: allazi badalan min allazina min qabluhu aw sifatin. Allazina qala lahumun nasu, waɗanda mutane ke ce ma, Na'imu bin Mas'ud al-Ashja'i, suna cewa annan nasa, cewa mutane Abu Sufyan wa ashabahu da jama'a tai, kada jama'u lakum, sun yi gayyar jama'a ta gare ku, jamu'ul liyasta aslukum, sun yi don su tubar da ku, su gama cire ku daga wannan duniya. Wa khashawhum, ku ji tsoron haɗuwa da su, fala ta'atuhum, kar ku yadda ku haɗu da su. Wannan magana da aka gaya masu imani, fa zadahumul iman, ai zakal qawlu, wannan magana sai ta ƙara musu imani, tasdiqan billah, su ƙara gaskantawa da Allah, wa yaqinan, da yaqini da abin da annabi ya faɗa ya faru. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, ai Allah ya ishe mu, kafina, Allah shine kafina, maishin mu, amrahu ga al'amarin su. Wa ni'mal wakil, ma da madogara Allah, wanda duk ya dogara da Allah ya kai madogara inda aka kai ta. Almufawwadu ilayhi al'amru huwa, wanda aka jingina al'amari shine Allah, to ma da shi. Wa kharaju ma annabi, suka hita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fawafu suqul Badar, aka haɗu yaƙin Badar. Wa alqallahu ar-ru'ba fi qalbin Abi Sufyan, sai Allah ya kada tsoro ga zuciyar Abu Sufyan wa ashabuhu da jama'arsa. Wa lam ya'tu, ba su haɗu ba. Wa kana ma'ahum tijjarun, ta su akwai mataki. Fa ba'u wa rabahu, sun sai da kayayyaki, sun ci riba, amma sai suka ji tsoro, suka canza hanya. Fa qala ta'ala:
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Da masu imani suka dage suka mika al'amarinsu ga Allah, sai Allah ya gaya mana abin da ya faru. Sun koma da farin ciki da riba da falala daga Allah, kuma sun sami yarda Allah. Allah ka ba mu ita. Allah ce fanqalabu, ai masu imani su raja'u, sun dawo bi Badarin, a yaƙin Badar sun dawo bi ni'matin min Allah, ga ni'ima da ga Allah. An ci yaƙi, an kama, an kashe arna, an kama saura, kuma ga dukiya an samu bila adadin, wa fadalin, ga da falala, bi salamatin warrihin, an dawo da lahiyar jiki, kuma ga riba ta dukiya. Lam yamsasuhu su'u, mugun abu bai taba su ba, min alqatl, ba a kashe ba, wa jurhin kumiki. Wattaba'u ridwanallahi, sun bi diyar da Allah, bi da'atihi, da da'a da suka wa Allah wa rasul da manzansa, fi khuruj, ga hitar da suka yi, suka bi umarnin Allah da manzo, to sun sami yarda Allah. Wallahu zu fadlal azim, Allah ma abuci falala na mai girma, ala ahli da'atihi, ga masu mai da'a. Don haka wanda ka san samun falala Allah da rahama Allah da dasa, to shi wa Allah da'a, sai Allah ya bashi. Ba ta kare ba, ko yaushe ka buɗa ga Allah, Allah zai baka. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce:
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala yake gaya masu imani, waɗancan da ke tsoratar da kowa, shi ɗan na daga yatai, kada ku yarda ko da yi musu da'a, ku ji tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ce inna ma zalikum shaitan, wancan mai zuga ku, alƙa'ilu lakum, mai gaya muku annan ɗinnan nasa mutane sun taru, to shaiɗan na. In ka gane ga hili ko ka hina ɓoye ga zuciyar kai kai maka wasasi, ka sani dai shaiɗanu na yukhawifu awliyahu, yana hirgatar da tsoratar da masu abin da masoyansa, alkufaru shine kahirai, kada su je yaƙi. Fala ta khafu mun, kar ku ji tsoron arni, wa khafu ni, ku ji tsoron Allah, fi tarkil amri, ga barin umarnin Allah, in kuntum mu'minina, in dai kun zama masu imani haƙan na gaskiya, to ku ji tsorci Allah. Fal imanu yaqtadil isarul khawfi Allah ala khawfil ghairihi, imani na gari yana zabar da bawa ya ji tsoron Allah akan tsoron waninsa. Mai imani Allah ya kamata ya tsorata, ba tsoron wani ne ba. Wa yastada'il amana min sharri shaytan, kuma ya nemi aminci, samun aminci daga sharrin shaytan, wa awliyaihi, da runduna ta masoyansa. Wa mimma ya'ti, abin da ke zuwa ta aqibata alama ta qaddama, bibiya na ga abin da ya gabata, min ta'alimati, na karance karance da gabata na sura, wa tashji'in, da abin da karfa suwa lin nabi, ga manzon Allah, Walil muslimina, da musulmai. Fa ba da asiyaqu, sai tsarin magana ya fara bi mukhadibatin nabi, da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litasliyatihi, don ɗebe damuwa ga manzon Allah, kada ya ga arna da sauran gayyar mutane yana talatala da su zuwa ga rahaman Allah suna fanɗare mai da maganganu da aiki da suka yi mara kyau. Abu ne wanda ba gari an ka fara ba, dukkan annabawa suka yi wannan da'awa haka suka samu wannan, suka fuskanci wannan matsala. Fatasabbara, Allah yana bashi hankuri ala ta ainihin ga ta'annu suka yi mashi fi kufurin na kafirai, wa ta'arihim lahu bil adha, da gitta mai suka da cutarwa iri iri na maganganu da aiki. Faqala, Allah ya ce:
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب أليم.
Allah yake magana da annabin sallallahu ta'ala alaihi wasallam, maganganun da suke maka na ɓatanci kada taɓa damar da kaya. Allah ya ƙyale suna su yi da yawa, amma Allah ya musu tanadin azaba mai daɗi, Allah ya kare mu gare ta. Allah ce wa la ya hazunka ya Muhammad, kada ya damar da ka ya Muhammad, bi fatahil ya'i ya hazunka wa dhamma an kanta yuhzuka, kada ya damar da kai zayin lugatin ai a hasanahu, kada abin kamar ka ce a hasanahu abin da ka bata maka rai, wa qara'a bi dhammil ya'i wa ƙasar ra'i zayin, kada waɗannan su bata maka rai. Suwa ne? Allazina yusari'una fil kufri, masu gaggawa ga afka maka harci, yaquna fil maqalati kufri, suna gaggawa ga afka maganganun kafirci, min qaulin wa fi'lin, na magana ko aikatawa na kafirci, ka tahwi liqitalika, kamar tattali don yaƙakka, wa hum ahlul Makka, su ne mutanen Makka, Awal munafiquna, ko munafiqan da annan tare da kai kullum suna cutarwa zuwa gare ka da al'ummarka. Fala tahtamma, kada ka damu ka ba da kulanka da tunaninka, lima ya fa'aluna ga aikatawa, lima sa'adatin kufri, don taimaka maka har suke yi, innahum, cewa su, lan yadurru Allah shay'a, ba su cutar da addinin Allah da komi, bi fi'ilihim, da aikin su aikatawa, wa inna ma yadurruna anfusahum, abin sani suna cutar da kawunan su ne. Kuma Allah ya ƙyale suna wannan abu yana damar gamawa da suwa, amma Allah yuridullahu, Allah yana son na an ya alahum Allah ya ja'ala lahum hazzan, ya zama ba su da rabo fil akhirati ko kaɗan, su je lahira koi ba su da ai aljanna, ba su da aljanna. Walidhalika hazalahum, don haka Allah ya yarbar da su, ya ƙyale suna abin da suke yi ba ruwan Allah da suwa. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma fin nar, a cikin wuta. Allah ya kare mu gare ta. Allah ya ce:
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma al'umma dukkan wanda ya zaɓa maka ne ya rayu akan kafirci, to ba wanda ya cuta ma kuma kada ya bara da kowa, kai ne yawa cuta, domin abin da ya aikata zai shahe shi na da kai ne. Allah ce innal ladhina ishtawul kufra, dahir wa'anda suka zaɓa makansu suka nemi musanya kafirci bil imani, suka bar imani, akhazu badalahu, suka karɓi kafirci madadin su da imani, lan yadurru Allah, ba su cutar da Allah shay'an da komai ba, bi da sun kafirta. Amma husani walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi, ai mu'limin mai radadi. Don haka mai yin barna yayi da yawa, kada ya ɗauki cewa yana yi na dan ya damar da wani, bai cici kowa ba in ba kansa ba, don aibin aikinsa zai dawo wannan gare. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Al'adar maɓarnaci kowane iri na shi yana ganin in an ƙyale yana barna ta yi kamar ya tsira ko yana da dama ko ƙarfi gare ko gagara. To Allah yake faɗa mana da kahirai da ƙaramin mai barna wanda bai kai kahirci ba, kowa Allah ya ba ya ƙyale yana yi yana da yawa.
An barka kana barna, amma ga lahiya, ga dama barna, ga kuɗi, ga tsawon rai. An yi ma ne kawai don ka ƙara makanka talin zunubi lahira. Don haka tsawon rayuwar wasu bala'i ta gare su, kamar yadda tsawon ran wani ƙarin alheri na gare, saboda ya ƙara ayyuka kyawawa, sai Allah ya ƙara ba shi dama shi ci gaba da ayyuka da tsawon rai. Allah ka sa tsawon rai mai zama mana amfani gare mu duniya mu da lahira mu. Allah ya ce, wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum. Kada wa'anda suka kafirce mu Allah suna ganin an yi musu jinkiri na bitta'i wa qur'a bil ya, cewa an yi musu wannan jinkiri da an kai imla'u na jinkirin da mun kai lahum gare su, bi tadawil amarin, da tsawatar da rayukansu da mun kai, wa ta'khirihim, da jinkirin da mun kai mu karɓa musu ransu ba, khairul li anfusihim, kada su yi zaton wannan alheri na kawunan su. Wa anna maf'ulaha sadda masaddal maf'ul thani, ita anna maf'ulin ta ya tushe maf'uli na biyu. Wa fi qira'atin fawqaniyya, wata qira'a an karanta da ta'un guda biyu. Wa masadd abin nan masadd maf'ulai ya masadd liga maf'ulai fil akhir. Anna malum li lahum, cewa Allah ya ce dama muna musu jinkiri na ainihin mahilu, muna jinkitawa gare su, li yazdadu isman, dan su ƙara laihi. An bar su nasu taɓata bi kasaratil ma'asi, da yawan saban Allah gare da suke yi. Amma husani wa lahum azabun muhin, a lahira suna da azaba ta walakanci. Allah ya kare mu. Zuwa hina hanatu fil akhirah, suna da azaba ma abucin walakanci a lahira. Allah ya kare mu ga walakanta. Allah ya ce,
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani hikimar da ke cikin jarraba da masu imani da an kai yaƙin Uhudu. Aka karya wasu, aka jima wasu, aka kashe wasu. Wannan Allah ya yi ne don tantance masu gaskiyar imani. In ana zaune lahiya lau, kowa mai imani na, amma in ana samun jarrabawa ana tantance mai imanin gaskiya wanda ka wannan riko da addini da gaske, da wanda kuma daɗi ya kawo shi baɗa, da ya ga babu daɗi to yanzu na tserewa. Allah ya samu gane. Allah ce ma kana Allahu li yadhara almu'minina, Allah bai zai hina barin masu imani ba ana nan haɗe cauri guda da na ƙware da mugu. Alama antum alaihi ayyuhal nasu, ya ku mutane kuna nan haka nan bi ikhtilatil mukhlisin, an cuɗanye da na ƙware wa gairihi bi gairihi, da wanda ba na ƙwaren ba. In ana haka ba a gane ƙware, a'a, hatta ya miza, sai Allah ya tantance ya bayyane. Bi tahfifi wa qur'a bi tashdidi, ay yafsul, ya rarrabe khafitha, wanda an mummuna, almunafiqi, shi munafiqin Allah min ɗabi daga masu imani, ay almu'min mu'mini, bi takalifi shaqqa, a azau ayyuka masu wahala. Yanzu kana ganin mai aikin ƙwarai ya tsaya, mara aiki ya mara imani ya wuce. Duk wasu al'amurra ko da duniya ka gani, mai bai gaskiya shi ko ta ɓaci tana gani. Yanzu kana ganin wani gidan ɗan siyasa, in ka ce kamar nan duniya take, amma da an ce an faɗi zo da marace ka gani, sai kamar yaƙi an kai, kowa wace ba mai masa hanyar nan ka a gani a ce su ko yanzu har da wani na ci tare da su. Amma yan akwai duniya fa ana taune, wani sahi ana waye mai hina ƙofa gidan tsugunni, ina jiran wai mai gida haka jira ya taho. Ai mu mai gida wallahi duk inda zaka na da mu zaka, ko ina wallahi ka faɗa mu da mu zaka, na rantsin Allah ba abin da ka da kaya. Yanzu ba tunda akwai kaya akwai mulki, Allah ka sauka mana. To kaga ko duniya da yadda ake ta tabari lahiran. Fa ala zalika ka yawmul fu'ud, Allah ya ku aikata hakan ga ranar yaƙi Uhudu, abin da ya faru ya yaƙi Uhudu. Wa ma kana Allahu liyakum ala al-ghaibi, Allah bai iya leƙar da ku abin da a ɓoye na gaibi, ku gano wannan mai imani na, wannan mumini ne, wannan munafiki ne, ba ku iyawa. Amma in aka yi jarabawa fa ta'ariful munafiki, sai ku gano munafiki min gairi da wanda ba shi ba, qabla tamyiz, gabanin a tantance da ba ku ganewa. Walakin Allah yashtabi, Allah shike zaɓe bi ikhtiyarin, Yahtaru, shi ka zaɓen min rusuli, cikin manzanninsa, man yasha, wanda ya kaso. Allah ba a gwada mai wani zaka ba manzanci. Shi Allah shi ya san waƙa ya ɗaukar amanar da wanda wannan aiki na manzanci. Ba kai ka cewa ya kamata a ba wani ba. Kuma in ya zaɓe, fa ya ɗalu, sai leƙar da shi ala gaibihi, abin da a ɓoye wajen Allah, ya ba shi wahayi, ya san abin da a asirin bayi. Kama a ɗala annabiyu, kamar yadda Allah ya leƙar da annabinsa, alal munafiqina, akan munafiqai. Fa aminu ayyuhan nasu, ku yi imani da Annabi Muhammad manzon Allah na da Allah makaɗaicin butana. Ku yi imani billahi wa rasulihi, Allah da manzonsa. Wa in tu'minu, in kun yi imani, wa tattaqu, ku kare kanku nifaqun, ku bar munafici, walakum ajrun azim, kuna lada mai girma. Allah ka ba mu ita. Allah ya ce:
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Bayan Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari na darussa daban-daban na abin da ya kamatu na yaƙin da ya faru na Uhudu da Badar, da kuma darussan da suka shiga cikin waɗannan yaƙuka, don ya zama darasi ga duk masu imanin duniya baki ɗaya. Sai Allah yake biyowa da baya yana bayyana mana ibada ta dukiya da kuma haɗarin mutum Allah ya ta ba shi dukiya ya ƙi hidda haƙƙin Allah a ciki. Kada ya ga wannan abin da yake yi wani alheri na tara maka ne, duk ƙarshen al'amarin zai koma ma Allah. Kuma ko ka aje babban za ka yi, wai an aje ma 'ya'ya na kasa wahala, ƙarshen abin da inda Allah za ana. Kuma waɗanga 'ya'ya na yau, ko ana wa ɗaya ajiya ba ɗiyan yau ba, kai ka tausan su, wallahi su ta san ka. Baka ji galibi suka cewa ba, Allah ya kashe giwa su ci nama. Na sha haɗa muku, ba wanda a uba yanzu ya gama da ɗiyan zamanin ga irinmu. In ka yi ɗa'a, in ka san na ƙwarai, in ka tashi ka san ciwon ka yi. Da uba ya mutu, wuta ta ɗauke. Duk da na ce huɗu gobe kowa sai ɗan maka ne. Amma ka bar musu dukiya wasu ana wallahi kusa ce wasu muka. Amma yanzu kai da ka mutu ta ɗauke, sai ka ce kai, yanzu inda baba nan na zuba sai mun yi kaza ba. Aha, to kaga a ce Allah ya gafarta mu baba, wallahi ashe na wahala da mu. Amma ka musu kaya har buɗe suka kaɗa ka ba su wuri saboda ka aje musu kaya. Allah ya ce wala ya hasibanna bitta'i bil ya'i wa qura'a bitta'i, ya hasibanna ko ta hasibanna. Wala yahsibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, alladhina waɗannan yabkhaluna da ke rowa, bima atahum Allah, ga abin da Allah ya ba su na dukiya, min fadl na fallarsa. Wala yahsibanna, kada su yi zaton wannan rowa da suka yi, huwa khairul lahum, ay bukhluhum, rowarsu, khairul lahum, alila gare su. Maf'ul thani bi damir munfasil, wal awwal yabkhaluhum muqaddaran qabla damirin ala tahataniya, wa qila mawsula ala fuqaniya, in an karanta aka fuqaniya. Bal huwa sharrun lahum. Ita wannan rowar da ka samu ka tara ka ƙi hidda zakka, wallahi ka aje maka kana sharri, ka aje maka ka abin da zai maka aibi. Ka ji mutum ana cewa ya mutu ya bar tililiyan, baka taɓa ganin ya hidda miliyan 10 ba ya yi aikin Allah. Wani ma ba gane mai kuɗi na anguwa ko a shiyarku, sai mutuwa ta kama. Ka ji ana hidda kuɗi da gidaje kamar ba gaskiya ba ne. Amma baka taɓa jin aikin alkhairin Allah wanda ya ba, ko ci maka ne wani ba iyawa, bai ci maka ne ba, bai ci ma ƴaƴa ne ba, bai ci kowa. Ga hinan ga hidda dankwa taguwa da kun dakon in ta yasa ba mai doka, ko kare sai ya son sanata saboda wari. Amma wai shi mai kuɗi na. Me amfanin kuɗi a duniya? Fa'idar kuɗi a duniya, kawa Allah aiki da ita, ka ci mu rayuwarka. Kayan dukiya na Allah ne, ko baka aje ko baka ba Allah ba, sai kuma sun koma inda Allah din. Dan duk za a kare a wayi gari ba kowa a duniya, kayan na ga Allah. Sannan gode ma Allah, yau kana da ana cewa kai zakkar, kana da abin zakka. Ita ne ina su alhaji wani, alhaji wani, sanda kana yaro da kasansu, yanzu gidansu ne aka faɗi ba su ba ne. Ko akwai gidan ba irin da ba, wani ma gidan ya mutu matat, abin da an ka samu can da babu shiya, abin da an ka tara na ni'ima babu ita. Wani ya aji arzikin da bai tsammanin ko ɗiya ne su ce arzikin nan.
Amma Allah gagara misali yau ya ƙona arzikin kowa, babu kowa babu shi. Musamman ɗiyan gado, dukiyar gado an bar musu ba saba da baɗa ba, hawanta za su yi mallan kamar ana kuna wuta. Yanzu wani ya kama yawon bai Paris, bai Dubai, bai ina, bai ina, miliyoyin kuɗi, duk abin da ya kasance ta shi cikin shekara 2 zuwa 5 ya ƙone biliyoyin da ka bar mai. Shi dawo sai ya dawo ana taimaka mai da na shan abinci. Ina amfani tanin da kai? Ba wani tanadi, ba wani amfani. Don haka Allah ya ce kada ku yi zaton wannan ruwa da kuke alheri na kawo nan ku, bal huwa sharrun lahum, sharri na ga su bi zakati bin almali, na yin zakka na dukiya da kuka kare. Allah ya ce sharri na kanku, sai ya dawwaquna ma bakhilu bihi, da sanu za mu rataya muku duk abin da kai ruwa shi bi zakatin, idan zakkar da ka ƙi min mali na dukiyar da ka ƙi yin zakkar ta yawmal qiyamati din qiyama, bi an yajala aw hayyata musanya ta bi kuma kwamarci mu'azame ta fi nuri ga wuya ne ta hashuhu tana dora ya gate kama warar fil hadisi, kamar zuwa cikin hadisi. Idan ka bar dukiya ta dabbobi a mulmule ta a ta dabbobi su ɗora takakka. In ka bar ta kuɗi a dunkula kuɗin nan a mai da suwa kwandagala kwandagala, a buɗe jikinka sai kowace kwandagala ta samu wurin tsayawa, a sa su cikin wutar jahannama suna zahi, a ɗula masu wata kwan wannan to mataɓe na ta kwan kahin ka san inda za ka nema kuma ka take. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce bayu su je su yi zakka, ya ce ko baka ba Allah ba, walillahi mirasu samawati wal ardi, ga da kasai da samai na Allah ne. Za a waye gari duk duniya ga arziki ta she ba kowa sai Allah, ba mutum ba aljani ba kowa ba tsuntsu ba mi, ga dukiya aje, ga zinari ga diamond ga mi, duk dan zari kowa ga ya daga ya mutu. Wanga abin da ka aje ka yi gidaje baka san iya kasu ba. Wani ma mahaukaci ya yi gida da Najeriya da Faransa da Turai da ina, duk inda aka kaga da gida, kuma ba zama haka ba, can bai kuɗin sai yana haya. Shi dai a ce yana da gida ko ina, amma bai taɓa wa Allah aikin Allah ba, a ce ga masallacin Allah ya ce yayi don ya ba Allah. Bai taɓa ganin wani bawan Allah ba ya rasa gidan kai ne ya gina gida ya ce ga bawan Allah ya sa saboda Allah shi tsira da wannan gida, su magada su ɗauki saura. Bai taɓa ganin wata makaranta ta nan shi abin da ya kaso ɗaya aji. Allah ka shirya da muwa. To Allah ya ce gaba ɗaya arziki walillahi mirasu samawati wal ardi, bayu Allah adda gadon samai da ƙasai, yarithuhuma, Allah zai gade su, wa ma fihi ma da abin da cikin su min mali na dukiya. Malla ya ce fala ma'ana, to mi a amfani liman iz zakati ga hana zakka fi ma huwa ga abin da yake lillahi na Allah na, fa sayarja'u ilayhi, kuma zai kuma mishi. Wa ma sahibuhu illa mustakhlifun, ma'abuci dukiya kawai dan ajiya na an ka ka halifa fihi akan dukiya. Falaysa lahu naw'un fihi fi haqiqa, baka da wani amfani cikin dukiyar nan na haqiqa ne, illa infaqi fi da'atillahi, sai ci da dukiyar na wajen wa Allah da'a. Wallahu bima ta'maluna, Allah ga abin da ku aikatawa bi ta'i qur'a bil ya'i khabir, masanina da haka fa yajazikum bihi, zai muku sakaya da shiya. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah da baraka wa ta'ala yana kira ga bayu a to a fi da dukiya a ba Allah rance a aikin Allah fi sabilillah. Yahudawa suka kada ma Allah kalmomi mara ma'ana da mutunci, suka ce Allah ashe mawadaci na, ai matalauci na, haka faɗar rance su a mawadata. To Allah ya ce ya ji zancen su, kuma ya tattara dukkan ɓarnar da suka yi manya-manya, Allah ya tara ta, zai musu sa kai ta ranar lahira. Ya kira su ɗayan bayan ɗaya, sun dai faɗan ma Allah talauci, sun wa Allah maganganu, sannan sun kashe bayan Allah. To sani Allah ya musu tanadin makomarsu, Allah ya kare mu. Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, Allah ya zazzancan waɗannan da ke faɗa inna Allaha faqirun, Allah marashi ne, wa nahnu aghniya'u, ta'ala Allahu an zalika, Allah ya yi ƙarin talauci. Wa humul yahudu, masu waɗannan magana su ne Yahudawa, yu'ariduna alqawla Allah ta'ala, suna gitta mazancan Allah ta'ala na da ya ce man dallazi yaqridu Allah Wa zai ba Allah rance qardan hasana, kyakkyawan rance, sai Allah ya biya inda mawadaci na masta karna da bai bi rancen mu ba. Allah ce to mun ji maganar ga, kuma sanakatubu ma qalu, za mu sa na amuru mu ba da umarni bi katabe da rubuta ma qalu, duk abin suka faɗa, fi sahai amalin, ga cikin takardun ayyukansu, li jazu alaihi, don a saka musu shi. Wa fi qira'atin bil ya'i, an karanta da ya wata qira'a mabniya lil maf'uli. Wa hadha yadullu ala anna sayyi'at, wannan yana gwada mana mummunan ayyuka la takatubu, ba ana rubuta su ba inda fi'ilha da kai aikata suka tsayi, illa bi izni min Allah, sai Allah ya baka, ya ba da izini a rubuta, saboda an ga alama baka da damar gyarawa. Amma farko da kayi lehi na sabon Allah sai an jinkita, mala'iku na jira. Shin ko da kana tuba, in baka tuba ba, Allah ce ta ku rubuta. Allah ce ta za mu sa a duk maga suka faɗi kuma da aiki da suka yi na katubu, sai mun sa an rubuta wa qatalahum, da kashin da sun kawo anbiya, annabawan Allah, bi gairi haƙƙi, sun kashe annabawan Allah ba dalili ba hujja. Wa naqulu, kuma sai mun ci bin nun, wa qara'a bil ya'i, naqulu ko yaqulu, ai Allahu, Allah zai ce walahum ga su fil akhirati, lahira, ala lisanin mala'ikati, akan harshen mala'iku, za mu ce ma Yahudawa zuqul azabal hariqi, ku dandane azaba gobara, ai annar muhriqa, wuta mai kuna. Yuqalu lahum idza alqu fiha, ana ce musu wannan magana na yan kasa cikin ta. Allah ya kare mu. Allah ya ce
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka ga irin wannan azaba da za a yi ta gobara ga Yahudawa da duk wani kangararre mai irin koyi da suwa. Allah ya ce aikin suna suka aikata, da hannayen suka yi wannan aikin, kuma Allah bai taba zaluncin wani bawa ba, kuma ba za shi yi ba. Zalikal azabu, waccan azaba da an ka tanada ma Yahudawa, bima qaddamat aydikum, don abin da aikin ku ta aikata na. Ubira biha, an yi kula da hannu, an ka ce aydikum, anil insani, ga domin dan adam, li'an aksar af'ali tunawul, don mafi yawan ayyuka ana amfani na biha da hannaye. Wa anna Allah, dahir Ubangiji Allah, laysa bizallam, Allah ba azzalimi na ba, bi zulmi, ma abuci zalunci, lil abidi, ga bayu, fa yu'adhibihi, musu azaba, bi gairi zambin, ba lihin komi. Kowa kaga Allah yawa azaba, ane mai ita na daidai lihinsa, don yana ko jahannama da abin nan ne darakatuna jahannama, wani na kasan wani, wani na kasan wani, ko hika mataki sama hika sauƙin azaba, ko hika zurfi ƙasa ya hika girman azaba. Don haka an wa kowa gida ne daidai lihinsa, aiki sai mai shi. Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka tsare mu ga jahannama. Allah ya ce
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Yahudawa su iska manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ce ba za su yi imani ba, suna da wani alkawali da a tsakaninsu da Allah. Duk annabin da an haka musu suka ce da shi sai ya zo musu da ƙurbani, ya roƙi Allah daga sama wani abin nan wuta ta so ta canye ibada, a aje sadaka ta canye ta, ita alamar cewa lalle annabi na mu wannan alkawali na da Allah ya mana. Sai Allah yake gaya mai Yahudawa maƙaryatan banza ne, kuma wannan bai sa su imani, don ba yau suka fara irin waɗannan maganganun ba, kuma aka yi abin suka ce ba su imanin ba. Bai ma shi ɗaya ba, bayan sun ƙi imani sun kashe annabawan da suka gaya musu haka. Allah ce allazina qalu li Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifatu lillazina qablahu, wa'ina suka ce ma ga annabi Muhammad inna Allah qad ahida ilaina, mu Allah ya yi mana alƙawari fitra da cikin attaura, Allah nu'mina li rasulin, kama yi imani da duk wani manzo, nasdiqu, magazganta shi, hatta ya atina bi qurbanin ta'kuluhu nar, sai ya zo mana da wani ibada wadda wuta ka sauka daga sama ta canye shi. Fala nu'min laka, don haka ba za mu imani da kai ba, hatta ta atina bihi, sai ka zo da wannan.
Wa huwa ma yataqarrabu bihi ila Allah, abin da aka san neman kusanci gare zuwa ga Allah, min ni'ima, dabbobin ni'ima gaida da wani su. Fa in qila ja'at naru, in yayi hakan ga wuta ta zo bai da'u fara min sama, daga sama, fa harqatu ta kona sa, shikenan sun imani. Wa illa, in ko ba kai haka ba, baqa makanahu, sai mu tsaya ba gidansa. Wa ahida ila bani Isra'ila zalika, suka ce an yi alƙawari ga Isra'ila kan hakan ga, illa fil Masihi wa Muhammad. An wa bani Isra'ila wannan alƙawali, amma banda lokacin Annabi Isa da lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala raddan li hadhihi shubha, sai Allah ya kore wannan shubha tasu. Qul lahum, Allah ya ce ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tawbihan, bisa ga dacewa da kace, qad ja'akum rusulu, gabani na an yi muku manzanni sun zo muku, min qabli, gabani na, bil bayyinati, da mu'izoji gagararru waɗanda ka tabbatar da annabawan Allah ne. Kuma wa billazi qultu, abin ga da kuka ce in zo da shiya, sun zo muku da shiya, min al ityani bil qurbani, na zo muku da wannan abin kusanta ga Allah, ka Zakariya wa Yahaya, Annabi Zakariya ya zo da Yahaya da shiya, faqataltumuhum, ko kashe su. Wal khidab, wannan magana ana yi na liman fi zamanin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga Yahudawan da ata da manzon Allah. Wa in kana fi ko da aiki ne ya zamo li ajdadihim, ga kakanninsu na, amma liradahum, don sun yarda bihi, da aikin uwayensu, tunda har suna jaddada maganar iyayensu na imani da abin da iyayensu suka ambata, kaga sun yarda abin da iyayensu suka yi. Don haka sai aka ce musu abin da suka yi. In dai haka na, sai an kun yi haka na kuka imani, to falima qataltumuhum, wadancan annabawan da kun kashe akan sun zo muku da duk abin da aka ce, kun ki imani, to me yasa ma kun kashe su? In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya, fi annakum tu'minuna, cewa za ku yi imani, inda itiyanukum bihi, inda an ka zo muku da wannan abin. Don haka wannan ba shi da sa ku imani ba. Imani rabo na sai wanda Allah ya washiya. Allah ka azurta mu da cin amfaninsa duniya mu da lahirar mu. Allah ya ce:
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك، فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ka ƙara ɗeba damuwa ga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da kada ya damu da abin da Yahudawa ke yi na maganganun ɓatanci da aikata ɓatanci ga manzon Allah. Dukkan annabin da ya zo bani Isra'ila ba wanda ya kwashi da su lahiya. Waɗannan maganganun da ayyukan nasu haka suke yi. Don haka wannan ba abin damuwa ba ne gare ka. Allah ya ce wa in kazzabuka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in sun kata da kai, ai kazzabakal yahudu, in Yahudawa sun karatar da kaya, faqad kuzzibar rusul min qablika, ba kai suka fara gare ka ba, annabawan da ma a kabila su ƴan uwansu sun katar da suwa gabaninka. Kuma wayannan annabawa ba wanda ya kasa ga aiki ko kuma ba a bashi abin aiki ba. Ja'u bil bayyina, sun zo da mu'uzoji, mu'jizat, mu'uzoji bayyananu, wa zubur, da littattafai, kasuf Ibrahim, kamar littattafan Ibrahima, wa bil kitabi, sun zo kuma da littattafai dunkulallu. Wa fi qira'atin bi ithbatin ba'i, wata qira'a da tabbatar da isbatul ba'i fihi ma gare su. Sun zo musu da littattafai da qur'anai munir, masu bayyana musu gaskiya da ƙarya. Ay wadihul huwa tawrat, ce a taura, wal injil, injila. Amma annabawan da suka gaya musu duk wannan ba su aiki ba. Don haka fasbir Muhammad, ka yi haƙuri da waɗanga mutane, kama sabaru, yadda suka yi haƙuri. Ba mutane na da an kai da su imani ba. Allah ya la'ane su ta hanya daban-daban, don haka ba su da rabon shirya. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗakar da zukatanmu baki ɗaya cewa wannan rayuwa ba da mata ba. Ka so ko ka ƙi za ka mutu, ka shirya ko baka shirya ba za ka mutu, kuma ba wata alama ita ta alamar mutuwa tabbatatta.
Sai dai a ga alama a yi zato. Duk alamar da aka gani an ka zama a mutu, an yi irin ta an ka take. Duk alamar da aka gani akwai lahiya ba a tashi mutuwa ba, ana da irin wannan lahiya a mutu. Don haka babu garanti, sannan kuma babu tabbaci, babu date. Sannan kuma ita haɗarin mutuwa ga kanan baka san abin da a gabanka ba. Kila gobe ba da kai za a towa wurin gaba rana wata, ko mai karatu ko mai saurari, ba wanda ada tabbaci wallahi sai an dawo sati da niya. Akwai shi, akwai haɗari. Ba maganar sati guda ba, ko gobe ba mai tabbacin wallahi sai ya kai, babu shi. Ba abin da za ka shiryawa da ita illa kawai kullum ka tuno da ai akwai ta. Shi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kullum ku zan tunawa da hazimul lazat, abin da ka yake jin daɗi. Duk ɗan adam adda hankali ya tuno mutuwa da abin da a ciki na wahala kamin fitar rai da kwanciyar kabari da abin da za ka iskewa kabarin da tsawon kwanukan da za a yi da shekaru. Jama'a, akwai aiki gabanmu. Allah ka sauka mana waga tahiya. Allah ka yi mana sauƙinta. Ɗan adam na da aiki gaba ne. To Allah yake faɗa mana mu sani, kullu nafsin, dukkan rayuwa, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ta. Ba wanda aka ama laminin ba ta mutuwa. Ƙarfin mulki bai hana mutuwa ba, talauci bai hana mutuwa ba, iko bai hana mutuwa ba, arziki bai hana mutuwa ba. Ba wanda an kamanta da shi. An gano wani shi na can shekara ta dubu da tukka duna, shi na can laɓe wuri guda. Babu, ba ka da inda za kana, ba ta da wurin tsira illa miƙa wuya ka jire ta. Ba wanda kuma ɗauka maka ne hauka kamar wanda ce na gudun mutuwa. Ka san wani ko alabu aka gari sai ka hirgice, wai ka mutu. Kuma ya mana magana mata ce to Allah ka wani kai magana ba magana barka akwai mutuwa dan ka gyara. In ka ɗauki gaba da faɗi katse, wallahi dawo ka da gyara da ubangijinka. Ba wanda ya yi tanadi sai wanda ya tanadi abin da zai faru bayan mutuwa ta. Duk wani tanadi da ka yi na amfanin duniya, wallahi ribi shi na aikin banza ka yi. Amma wanda ya tanadi abin da zai faru bayan ya mutu, to shi ne wanda a kowa waye da tunanin abin da ya dace. Da wannan ne magabata da sahabbai da waɗanda suka biyo ba suka himu, su tanadinsu kullum mi za su samu lahira, ba tanadin duniya ba. Wani bawan Allah yana iya wayo gari da abin da zai ci gida ne, bai abin da ya wuce cin gida ne sai ya rabe ga salautar makwatan da ba su da. Mu ko yanzu kana da dubbai, in yanzu an ka ce ga kuma wasu a dan ba wasu, kai ka fara cewa to kawo a riƙe, sai ka ce to ni dai na ɗibi nan. Kai da adda kowa babba cinya, kai kuma kai kowa babba, ana ga wani abin da aka ce ma wai ha babba. Allah ka sauƙa mana, Allah ka shirya da mu. Allah ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum, ku sani ana biyan kula da ayyukan ku ne, jaza'a malikum, sakayya ayyukan kuna yawmal qiyama, yinin qiyama. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Faman zuhziha anin nar, duk ran da ran kiyama an ka nisan da kai daga wuta, ba kai ba ita, Allah ka sa muna ciki. Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, Allah ka sa muna cikin aljanna farkon farko. Faqad faza, ya samu babban rabo, nala gayatul madalub, ya samu kolin abin ba da. Duk baɗan da abukan duniya bai kai baɗan lahira ba. Ko samu aljanna ya kai, babu abin da ya kamata a gaba ga aljanna. Allah ya ce tsaya ya kai dan uwa da ka ɗauki wannan duniya, ba ka gabas, ba ka yamma, ba ka kudu, ba ka arewa, ko ba ka kwana, babu dare, babu yini, baɗan duniya wada kullum ga kana. Ina ka hito baɗatta, ina za kana baɗatta, ina hake wurin baɗatta. In ka rasa duniya komi gada ka kamar ka rasa. Saboda wagga duniya babu amana tsakanin uba da ɗa, babu amana tsakanin miji da mata, babu amana tsakanin aboki da aboki, babu amana tsakanin makota da makota. An sai da ɗan uwa, an kashe ɗan uwa, an ci amanar ɗan uwa, ɗan kasuwa azzalimi, ma'aikacin gwamnati macuci, mayaudari, ɗan siyasa ya ce na haiku duk yaudara, ku gama duk in ya muku amanar ku ta wucewa ta. Kowa mayaudari na. Mallami bai fatawa akan gaskiya saboda abin duniya, bai wa'azi akan gaskiya saboda abin duniya. Liman shi ha huɗu ba da ya ga yadda mai ce to amma kun san abubuwa sun gyara kuma yanzu ga sai wai yanzu ka ga mutum wai liman na cewa gwamnatin ga mai adalci, ko munafikin Allah ce gwamnatin ga mai adalci, ka san wallahi ya karyata kai, balle malami ba. Ka ce gwamnatin ga azzalima, Allah ba ta ikon gyarawa. Amma ka ce wai gwamnatin ga mai adalci da Allah ya ba mu, shugabannin ga namu masu adalci, wallahi zalimina. Liman gyara magana ka. Shugabannin ga azzalumai, Allah ya ba ku ikon gyarawa. Allah ka shirya da mu. Kowa ya barkace akan duniya. To.
To Allah ya ce wa mal hayatud duniya, wai miye rayuwar duniyar ga? Al'aishi fiha, rayuwa cikin ta menene ita? Illa mata'ul gurur, dan jin daɗi dan kaɗan na rudi. Yanzu kalla ka gane wargita wanda a haza Sakkwato shi na har yanzu. Wani yanzu nan ko dai wari na zuwa yau sai na lisa wa haza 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 wanda an kai kujerar can ta koli ta Sakkwato sun yi mutum 10. Duk ina suke? Suna nan homa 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 yanzu a shi an gama yayi, an yi abin da hika hina wani ma ko ga sai an gama sai an ce bai karbawa huci yake kan kwamarci. Yanzu ko fa balle yake a gaisai. An yi wani Sakkwato hina Lagos zai taso sai wajen 12 zai tasowa, amma duk titin da zai bi Sakkwato an tare shi kamin ya hito. Bai kusa shi da kwana gida ne ba, an ɗauko ɗiyan mutane maza da mata an sa bakin titi. Sai da ya dawo shina yawo ko kare na tare shi mai hanya. Ita babu ma a darasi kamar yanzu. Former gwamna, former commissioner, former waye, da haka duk wani wanda kaga yana takama mun ka ce a yi ƙyale shi dai. Yanzu ba na ce daidai aka yi ba. Akwai wani kes ana nan ana yi, wai wani mai shari'a an ce ana can ko EFCC? Eh? Ko aka ji naka ji ko ƙarya ta aka yi? An sako shi ko? Shin ba an kai ba dai? Har ya kwanuka. Shekaran jiya ya isa a kama shi? Shi ka naɗa mai EFCC din. Shi ka ba da sunan mai wanda duk aka hika so shi zai riƙa EFCC. Aka ƙare inda yara ne ka zama ba shi ba fa, shi ka kai yara. Yau aka kai aka ce ya zo nan kuma ko in ya zo ɗaure shi za a yi. Ko kwana guda ya dai ya shiga. Wai don a baka in ka samu ida kyau. Tsarci Allah kuma iya mu'amala da mutane da kyawu. Kar ka ɗauki cewa duniya ta tabbata, rudi ne, wargi ne. Yau gare ka gobe ba kai na ba. Goma ana gama kashi da yanzu waɗanta a can da wannan da an busa usul an ka ce Abuja ta kama da wuta ana ci ana buga bajulta. Wallahi waɗanda da ka cewa suna wuce da gudu suka wurin ɓoyo ka kusan ma ɓoyo su wallahi. Da ya shigo na ce wallahi ga wani ce ne. A na wallahi ga wani ce ne. Kuma hanyar Ilela sa muka ya tare ta. Da mun gama mai mota kowace ita sai wace sai an buɗe habbuta an buɗe. Ko kana taɓa ka a gani kila yana can ƙasa an danne don yin shi da shi ta. Allah ya sauka mana. Don haka rudi ne. Dama ce kawai an baka. Akwai wanda gani yake kamar yaya mutane. An yi wani sakataren gwamnati ma riƙa, amma ko gwamnan Sokoto bai yi iko ba. Ya ƙare ya juya da hika so. Da za a yi mai sai da Allah ya dawo ɗaya rana aka ɗauke shi daga sakataren gwamnati ba a faɗa mai ba, sai da shigo mota shigo ofis ya zauna. Sai aka ce mai ai ga kayan ka ce na an aje an yi fakin gida an naɗa sabon kwamishin sakataren gwamnati. Ba a taɓa mai wanda sakataren gwamnati mai ƙarfi ne ba a Sokoto. Amma wallahi sai da an kai mai wulaƙanci da bai tsammani ba, kuma an ce motar da ya tawo ta ofis aji ta nan shi kuma ƙasa. Sai da wasu sun ka taimaka mai. Da ku ko kallon mutane kamar ɗayan mutane ka ji. Gwamna ma tsoro ne kai saboda abokin manya na. Shugaban ƙasa abokin shi na kilas shi na soja. Don haka ya aje an hakoro shi soja sai an ka ba shi aikin state jiha. Ya zo an ka ba shi sakataren gwamnati sai ya zan ko kana gwamna tsoro ne kai. Amma Allah ya gwada mai ba kowa bana don ka ji tsoron duniya. Don shi tashi ta yi ya ga abin da ya kai adda dai kai ka zan darasi gare ka. Don haka wargi ne duk barnar da ka gani da kumbura ƙyale ɗai. An yi wani ƙasa ga cewa kai Maradona. Yanzu yana nan ana ja ne ga kuyafa. Wilbaro ko ba ka ba? Maradona. Ba ka kaga ba ka san abin da za ka yi ba. Komi ka riga da kyau. Duniya wargi ce. Balle kai da baka taka kara ka karya ba, dan cokali na dan Allah baka yan dama yan kwabbai. Ka zo cikin shi ku kana banga ko ba aso Allah ne ya ba mu arziki ya ruwa mana asiri Allah ba mu da abin yawa. Kai dan Allah ya da kyau. Kila gobe wallahi kai na ka ba da ga wani. Nawa an kai? Allah ta'ala ya samu gane. Ai ta duniya babu inda take kamar rudade. Allah ce duniya ba kai na illa mata'ul gurur, ai batil ya tamatta'u bihi qalilan. Barna ce ana dan jin daɗi kawai da ita dan kaɗan, su mai fita sai ta ƙare.
Allah ka shirya da mu. Allah ya ce lokaci yayi, ku diba mana lokaci don kasan shi dan nawa ka sallah? Aka sallah a inda shi aka sallah to in ta yi kan ba mu wuce lokaci. A